Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 19. Nan ko Hajiya ta ci gaba da kamo Zainab, tana ta mata wani kamu. Ita kuwa Zainab ta rasa gane wannan kamun na menene. Haka dai ta ci gaba da kama dukiyar Fulanin Zainab, tana matsawa, tana matsawa. Ai ko Zainab ina, ita ma ji ta yi ta fara fita a hayyacinta. Nan fa ita ma ta fara kai hannu kan Hajiyar Ruwa, tana ta fama ɗan shashafa ta ita ma saboda kula ta ji ita ma abin da take so ta ji. Ita ma ko Hajiya duba da daga Zainab ta fara ɗaukar layi. Aiko Hajiya ta fara raba Zainab da kayan jikinta. Ita ma ko ƙoƙarin cire kayan da ta yi suka zama daga su sai su. Nan ko Zainab ta sa bakinta a kan dukiyar Fulanin Hajiya ta ci gaba da tsotsa kamar yadda ita ma Hajiyan take tsotsan dukiyar Fulanin Zainab. Sun tsotsi junansu iya tsotso matuƙa. Kowacce ta ji abin da ya kamata ta ji a jikinta. Nan ko Hajiya ta ce, "To, na gode sosai." Zainab ta ce, "A ba damuwa, na gode." Ta ce, "A ba damuwa, ni ma wallahi ai ina jin wani abu a jikina yanzu haka." Suna cikin haka kenan suka ji ana knocking na ƙofa. Hajiya ta ce, "To, bari in duba in gani ko wane ne." Nan kuwa suka yi sauri suka sa kayansu. Hajiya ta je ta duba ƙofa ta ce, "Waye?" Ya ce, "Faruk ne." "Faruk kuma? Wani Faruk?" Ya ce, "A haba Hajiya, abokin ɗanki mana. Abokin ɗanki Ahmad." Ta ce, "A Faruk kai ne?" Ya ce, "Wallahi Hajiya. Barka, ya kake? Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?" "Lafiya ƙalau. To shigo mana." Nan Faruk ya shigo ya zauna a falo. Yana ganin Hajiya suka gaisa cikin kwanciyar hankali ba komai. Nan ma ko suka gaisa da Zainab. Hajiya ta ce, "Faruk kana nan? Ai ni rabona da kai mun jima. Tun wani zuwan da kuka yi da kai da ɗana ban ƙara ganin ka ba." Ya ce, "Wallahi Hajiya mun je waje ne karatu. Har yanzu kuma aka kammala aka dawo." Ta ce, "Oh Allah sarki. To ya karatu?" Ya ce, "A karatu alhamdulillah. Madalla. To sannu ka kuma gashi kuma ka zo kuma abokin naka baya nan. Dan tun satin can ya bar gida ya ce min zai je Abuja. To kuma har yanzu bai dawo ba. Oh sorry, zai je Abia State kuma har yanzu bai dawo ba." Ya ce, "Ok, to shikenan ba damuwa, ni zan wuce Hajiya." Ta ce, "A ka tsaya mana in kawo maka ko ruwa ka sha ma." Ya ce, "Hajiya ki bari na." Ta ce, "A'a ba ai kai ma ɗana ne ai." Ya ce, "To shikenan ba damuwa." Nan kuwa Zainab ta ce, "To Hajiya ni fa zan tafi, in ya so nan da gobe ko jibi na iya dawowa." Ta ce, "To shikenan ba damuwa Zainab, sai an jima ko?" Ta ce, "Yauwa sai an jima." Nan kuwa Hajiya ta je ciki ta kawo masa drinks da ɗan ruwa haka nan ta ce, "To gashi Faruk ka sha mana." Nan ko Faruk ya karɓa yana sha. Ita ko Hajiya gaba ɗaya ta ƙare ma ilahirin jikin shi kallo saboda ta ga ya yi kama da Darling ta wani abubuwa kamar irin faffaɗan ƙirji, tsayi da kuma girman sandan sunuƙa wato sandan aiki. Ita gaba ɗaya tana so ta ji ya yanayin Faruk yake saboda tana so ta ji kalansa. Ta kalla gaba ɗaya ya shiga mata ranta a lokaci ɗaya. Zuwansa gidan nan minti 5 bai wuce ba, amma gaba ɗaya Faruk ya shiga cikin ran Hajiyar Ruwa. Ita damuwarta ta ji irin kalan taste ɗinsa. Ai ko nan Hajiya ta tashi ta je ta kulle ƙofar falo, ta dawo ta zauna. Shi dai Faruk bai ce komai ba. Kallon Hajiya yake yi kawai ido cikin ido. Gaba ɗaya ya rasa ma me zai ce mata. Ita ko Hajiya ƙara kallonsa take yi, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Damuwarta shi ne ta ji Faruk a kan ruwan cikinta yana mata jakulkuli. Shi ko gaba ɗaya Faruk bai fahimci Hajiya ina ta sa gaba ba. Ai ko nan ya ce, "Hajiya, to ni zan tafi." Ta ce, "A'a ba ka isa ka tafi yanzu. Ka tsaya tukunna, akwai abin da nake so mu yi da kai kafin ka tafi." Ya ce, "Hajiya me ya faru? Na ga kin kulle ƙofa ne." Ta ce, "Wallahi ina so mu ɗan yi wani abu ne kafin ka tafi." Faruk ya ce, "Hajiya lafiya?" Ta ce, "A lafiya ba komai wallahi." Nan ko Hajiya ta tashi daga wajen zamanta ta dawo inda Faruk yake zaune a kan two-seater. Ta zo ta zauna dab da shi suka mannu da jikinsu. Amma shi ko Faruk bai kawo komai a ransa ba. Shi dai bai ce komai ba. Haka Hajiya ta ci gaba da ɗora hannunta a kan kafaɗan Faruk. In ta ɗaga ya kauce, in ta ɗaga ya kauce. Nan ko har ya gaji ya daina kaucar da hannun nata. Aiko duba da ta ga ya daina kaucar da hannun nata, ta ɗauki ɗayan hannunta mai tarin albarka ta sa a kan ƙirjinsa. Nan ko Faruk ƙara kallon Hajiya ya ido cikin ido ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Ta ce, "Wallahi lafiya ƙalau Faruk, ba komai." Ya ce, "Ok, to shi kenan." Nan dai Hajiya ta ƙara ɗaukan hannunta ta ƙara ɗora shi a kan wandon Faruk. Nan ma Faruk wani zuit ya ji gaba ɗaya saboda hannunta nan ya je kan daidai kan sandan sunukansa. Aiko Faruk ji ya gaba ɗaya wani tunani ya zo masa, ji ya gaba ɗaya sandan sunukansa tana faman ɗaɗɗagawa. Ita ko Hajiya duba da ta ga abubuwa suna canjawa, ta ci gaba da tuttura hannunta tana da shafa kan wandonsa. Aiko wani ƙara tashi ta yi a cikin wandon ɗin. Aiko duba da Hajiya ta ga abubuwa sun fara tashi, nan ko ta ƙara zuge masa bel ɗinsa, ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta zura a cikin wandonsa. Aiko tana zura, na ko za ta zura sai akan ɗan kamfan Faruk. Faruk ya ji wani zuyi ya wani kama sa. Aiko duba da yanayinsa ya canja, ta ja babban wandon nashi ya faɗi ƙasa, daga shi sai skin time. Nan ko ta fara ƙoƙarin cire masa rigansa. Ya taya ta cirewa, ya cire rigan nasa, daga shi sai boxer. Ita ko Hajiya dama already abin da ke jikinta shine iya pant ne kawai, sai kuma dogon riga. Aiko Hajiya daga dogon rigan ta cire shi, daga ita sai pant, shi ma Faruk daga shi sai boxer. Aiko nan suka rungume juna, suka ƙanƙame juna cikin kulawa. Ita ne Hajiya ta fara runguman Faruk, shi ko Faruk kasa mata komai yayi, shi ma runguman nata yayi. Nan suka ƙanƙame juna suna tsaye, sun tsaya a tsaye a haka a rungume da juna, sun kai tsawon mintuna 10 ko zuwa 8 kafin nan suka raba jikin junansu. Nan ko Hajiya ta yi wani ƙara jawo Faruk, ta sa bakinta mai tarin albarka a cikin bakin Faruk. Ta ci gaba da tsotsansa tana masa kissing. Aiko Faruk shi ma ji yayi gaba ɗaya hankalin shi ya fara tashi. A nan dai a tsakar ɗakin ɗin Hajiya ta yi ƙoƙarin faɗuwa. Faruk ya riƙe ta ya kwantar da ita a kan kafet a hankali. Nan ko shi ma ya kwanta. Nan Hajiya ta ci gaba da ba shi kulawa yadda ya kamata. Shi ma Faruk duba da ya ga kawai Hajiya damuwanta shine ai abin da ya kamata. Nan ko shi ma ya ci gaba da ba ta martani kamar yadda take basa. Nan ko Faruk ya ci gaba da tsotson dukiyan Fulanin Hajiya babba, Hajiyar ruwa. Nan ya ci gaba da tsotson dukiyan Fulaninta. Ya fara tsotson ɗan kan. Ɗan kan nan ba ƙaramin daɗi yake yi ma Hajiya ba idan ana tsotsa. Shi ko da ya fahimci haka, Faruk ya ci gaba da tsotson kan ɗan dukiyan Fulanin Hajiya. Yana tsotsa, in ya tsotsa Hajiya ta ce ha ha ha. In Faruk ya tsotsi kan ɗan dukiyan Fulanin da ta ce ha Faruk, ha Faruk, Faruk. Shi kuwa Faruk da ya fahimci cewa Hajiya tana buƙatar a dinga tsotsa mata kan ɗan dukiyan Fulaninta, nan ya ci gaba da tsotsa, sai da ya tsotsi iya mai isarsa kafin nan ya ci gaba da dawo da bakinsa kan wuyanta. Nan ma tsotson ya ci gaba da yi, yana tsotsa. Ita ko Hajiya babu da take illa raki ko kan shagwaɓa. Ha Faruk, Faruk, Faruk. Duba da Faruk ya kalli Hajiya ta fara fita a hayyacinta, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗaura a kan na fiƙun tusanta, wato ɗuwaiwayanta. Nan ne ya ci gaba da mammarin su yana shashafa su. Ita ko Hajiya gaba ɗaya ji ta yi kawai kawai ya sa mata, ya sa mata kawai, saboda ta ƙagu, ta ƙagu, ta harzaƙu, tana sama damuwanta kawai ta ji abubuwan Faruk ya shige ta. Shi ko duba da ya ga tana buƙatar ya sa mata, shi ko bai sa mata ba. Ya ci gaba da romancing ɗinta, ya shafa nan, ya tsotsi nan, ya latsi nan. Aiko hannunsa ya yi ɓatan hanya, kawai sai ya sauka a kan ƙasanta. Yana sauka a kan ƙasanta, babu inda hannunsa ya ƙara zuwa sai kan ɗan dabinonta. Yana kai hannunsa kan ɗan dabinon Hajiya. Hajiya ta ce, "Faruk, Faruk, Faruk, daɗi, daɗi, Faruk, daɗi, Faruk."
Shi ko Faruk duba da yadda ya ga Hajiya ta fita hayyacinta, ya ɗauke ta caɓa, babu inda ya ajiye ta sai akan gadonta ya shimfiɗar da ita. Shi ma tsalle ya hau kan gadon ɗin ya yi mata rumfa. Nan ko Faruk ya ciro sandan girmansa mai tarin albarka ya ci gaba da goga ma Hajiya akan cibiyarta. Yana goga akan cibiyarta, hankalin Hajiya ba ƙaramin tashi ba saboda ta ji sandan girmansa babu laifi, bai kai na Darling ba amma dai shi ma babu laifi. Ɗan gajere ne amma kuma yana da kauri ga kuma ƙarfi. Aiko yana goga mata akan cibiyarta, wani daɗi take ji yana ziyartar jikinta gaba ɗaya, ta rasa ta ina za ta fara jin daɗin nan. Shi ko Faruk duba da ya ga haka yana kai mata karo, ya ƙara rungufowa ya sa bakinsa cikin nata yana tsotsa, sannan sandan girmansa na goguwa akan cibiyarta. Aiko Hajiya ba ƙaramin daɗi take ji ba, daɗi kan daɗi, tana ta faman wani shishiɗa. Ha Faruk, ha Faruk, ha Faruk, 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 daɗi, daɗi wallahi, don Allah Faruk kar ka ɗaga ni, Faruk kar ka ɗaga ni, wallahi in ka ɗaga ni zan mutu, daɗi nake ji Faruk, don Allah Faruk ka saka min kayan aikin ka, ka sa min Faruk, ka sa min don Allah Faruk. Ita ko Hajiya gaba ɗaya ta raina sandan girman Faruk saboda ta kalle shi gajere, bata san cewa kuma yana da kauri ba. Nan ko ta nemi gaskiya Faruk kawai sai ya shige ta. Shi ko Faruk damuwansa so yake sai ya sa ta ta jiƙe yadda ya kamata kafin nan ya saka mata. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yana faman shiganta. Aiko ya yi ya buga ya rawa ya shige ta, amma ina, abu ya ci tura. Ta ce a'a, ya na ji abun kuma baya shiga. Ita a ranta ta ɗauka cewa abun nashi ƙarami ne, bai kai na Darling ba, amma kuma duba da yadda yake faman shiganta, ta ji kuma abun ya ƙi shiga. Nan ko Faruk ya yi ya shiga Hajiya ya kasa saboda ɗan iya ɗan kan kaciyan nashi ne kawai yake shiga, amma sauran ya ƙi shiga. Shi ko Faruk gaskiya ba ƙaramin daɗi yake ji ba, ya fita hayyacinsa, ya kasa gane ma me zai yi saboda shi babban burinsa a yanzu bai wuce shi ne ya kalla ya shiga Hajiya ba. Ita ko Hajiya ta ƙi abun nata ya ƙi buɗuwa yadda ya kamata, ko in ce iya buɗuwarsa kenan, saboda shi fa Faruk yana da girman kayan aiki, iya kayan aikinsa akwai girma sosai matuƙa gaya, saboda zarmanononsa wato sandan girmansa gaskiya yana da kauri sosai matuƙa ga kuma ƙarfi. Ya buga ya rawa ya yi juyin duniyar nan ya shiga Hajiya, abu ya ƙi. Shi kuma ce gaskiya ba zai yi asaran wannan abun ba, shi fa Hajiya ko mutuwa za ta yi wallahi sai ya saka mata. Aiko nan ya ci gaba da ƙoƙarin shiganta. Ita ko Hajiya ta fara buɗe baki za ta yi kuka saboda abu ya ƙi shiganta yadda ya kamata. Shi ko Faruk so yake shiga, ita ko fa gaskiya a yanzu in dai zai ɗaga ta gaskiya haka take so saboda abun ya ƙi shiga, ta rasa ya za ta yi, gara ta haƙura ko ta jira Darling gobe ko jibin ɗin ya zo ya yi mata abin da ya kamata. Ta yi ƙoƙarin ture sa akan ya ɗaga ta, shi ko gaba ɗaya ya ƙi rabuwa da jikinta. Ta yi yunƙurin ture sa, ta iya ƙarfinta, ta sa ƙarfinta, amma ina, ya kasa turuwa, ya tsaya gingin kamar wani bishiya. Ta ce wallahi abun nan naka fa ya ƙi shiga, in ka ce sai ka shigar da shi ƙasa na akwai matsala, don Allah ka bari ɗan maka kuka wallahi, don Allah ka bari. Faruk ya ce Hajiya ke kika fara fa, ke kika fara kuma ki ce min wai ba zan shige ki ba, gaskiya ba zai yi ba Hajiya, ki yi haƙuri kawai. Faruk don Allah ka yi haƙuri, ya ce gaskiya ki yi haƙuri, wallahi in ban shige ki ba akwai matsala. Don Allah ki yi haƙuri Hajiya. Ai ko Faruk yana ta ƙoƙarin shigan Hajiya, ita ko Hajiya sai raki saboda ya kasa shiga yadda ya kamata, iya ɗan kaɗan ne ya shiga, kuma gashi gaba ɗaya wanda ya ce ya shige ta wallahi tana ji za ta iya mutuwa. Shi ko ƙara manna ta yi a jikinsa, ya matse ta sosai iya matsa, ya dawo ƙasa ya ɗora ta akan samansa. Ai ko nan ya ci gaba da ƙoƙarin zura mata sandan girmansa a ƙasanta, wato a ƙasan ɗan dabinonta. Aiko abu ya ƙi shiga. Aiko Faruk ƙara kamo Hajiya ya matso ta, ya danno ta kansa, tana ta faman tura mata. Aiko Hajiya ta fara buɗe baki, ha ha, dan Allah ya ƙi shiga fa, ya ƙi shiga, za a kashe ni, za a kashe ni dan Allah. Ya ce Hajiya ki shiru, ki shiru Hajiya, gaskiya in ban shige ki ba akwai damuwa, akwai damuwa.
Nan ko har ya fara kawowa. Ya cire daga kan ƙasanta, ya dawo da shi kan dukiyan fulaninta, ya ce, "To, goga min a nan ruwa ya zo." Ya fara goga kenan, ruwa yana zuwa. Yadda ruwa ya fara zuwa, ya fara goga a kan ɗan kaciyan nasa. Aiko tsantsi ya hau kai, saboda yanzu kan ya tabbata in ya zo shiga zai shiga yadda ya kamata. Nan ko ya ƙara zuwa dai ƙara zura mata, ya ɗan fara shiga ba kamar da ba. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗuwa na gaba. Na gode sosai.